Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a karo na farko a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma labarin wata baiwar Allah da za mu fara a yau. Wanda kuma kamar yadda kuka sani dai, tun a makon da ya gabata mun karkare wannan labari da muka shafa tsawon lokaci muna kawo muku, a inda a yau za mu shiga sabon labari. A kullum dai muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya kuma sa dukkan waɗanda suke shigowa su ba da labarinsu su samu ɗaukakan da ta wuce ta yanzu. Sai dai duba da yadda kowane labari yake da gaba-gaba, wani lokacin zaka ji inda aka faro ba ta nan ake sauka ba. Shi yasa wannan baiwar Allah za mu ba ta dama ta faɗi farkon labarin nata, alabashi a ƙarshe idan muka shiga sai mu ji inda labarin ya dosa. Daga bisani dai za mu zo gare ku ku masu sauraro, tunda dai har kullum mukan ce ku ne dirka ta biyu wajen ba da gudunmuwa a kowane labari. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na farko.
Barka kare, assalamu alaikum masu sauraro.
To daga ina ne labarin naki ya fara?
To labari na dai ya fara ne tun lokacin ƙuruciyata zuwa har yanzu.
To masha Allah, masu sauraro kun dai ji yadda ita wannan baiwar Allah ta gabatar da labarin ta, da fatan za ku kasance kuma ku fito da irin darussan da ke cikin labarin. To kin ce labarin ki ya faro ne tun daga lokacin ƙuruciyarki har zuwa yanzu.
Labari na dai ya fara ne lokacin ƙuruciyata, tunda lokacin mun fara tasowa mun ga mahaifinmu yana sana'ar dabbobi, inda yake ɗauka ya tafi da su kudu ya siyar ya dawo ya kuma ɗaukar wasu. To a wani karo da ya tafiya ya ɗibi dabbobi da nashi da wa'yanda ba nashi ba ya tafi da su. To a wannan tafiyar ne Allah bai sa kuma ya dawo da abin da ya tafi da su ba, inda aka ce faɗa ne ko makamancin haka dai ya kaure, wanda dukiyar shi da na jama'a suka salwanta. Ya shafa kimanin wata 9 ba mu ji labarin shi ba, don an fidda rai ana tunanin ya rasu. So haka mahaifiyata ta dinga ɗawainiya da mu akan tana nan dai tana tsammanin zuwan shi a kowane lokaci.
Tunda mun ji kin ce shi ainihin labarin kusan ya faro ne tun daga lokacin da mahaifinku ya ɗauki dabbobi ya tafi kudu, tunda dama sana'ar dabbobin yake. Ku nawa ne ku kamar a wajensa, ko in ce 'ya'yan mahaifiyar taku?
Lokacin mu uku ne a gurinta, amma muna da 'yan uba waɗanda iyayensu sun fita, su kuma su huɗu, amma ba ma tare da su.
Ke ta nawa ne a cikin ku ukun a wannan ɗaki wajen mahaifiyarku?
Ni ta uku ce.
Wato ke ce auta kenan a lokacin?
Eh, ni ce auta a lokacin.
To kika ce mahaifiyar taku sai ta ɗauki gabaran kula da al'amuran ku, sai kuma me ya faru?
To a haka dai ta ci gaba da ɗawainiya da mu, tana riƙe da mu kullum ana addu'an Allah ya bayyana shi in yana raye. To sai wata rana ƙanin mahaifinmu ya zo. Sai
Eh, amma kafin mu je ga shi ƙanin mahaifinku, a lokacin babu waya ne?
Babu waya, gaskiya babu waya a lokacin.
Kuma babu wasu wanda watakila za a iya cewa sun zo daga can kudu ɗin su faɗa cewar yana nan ko baya nan?
Babu waɗanda suka zo, sai dai akwai wasu abokanan kasuwancin shi, duba da lokacin an ce ana faɗa, to ba kowa bane yake zuwa ta gurin, amma dai ana ta tambaya ana kuma cigiya a kan shi, amma ba a ji labarin shi ba.
Ko a lokacin a zargin da kuke ko watakila wannan rigima da ake tartsa da shi kila ma ya mutu?
Eh, mu ma a tunanin mu haka ne, amma duk da haka dai bamu fidda rai ba, muna addu'a in yana raye Allah ya bayyana shi. So shine sai wata rana kawai muna zaune sai ga ƙanin mahaifinmu ya zo. Sai ce mahaifiyarmu ta shirya ta zo gida, akwai wani abu da ya faru na gaggawa ana buƙatan ganinta. Shine ta shirya muka tafi.
Ma'ana garin da kuke ba a nan ne ainihin mahaifin naku yake ba, wani gari ne can daban kenan, kuma don haka a can aka ce ana neman ta.
Eh, wani gari ne can daban. So sai muka shirya muka tafi can ƙauyen mahaifin namu, muna zuwa sai muka same shi a ƙofar gida a zaune a gindin bishiya. Muka yi mamakin yadda muka gan shi, don lokacin ya canja kamanni, jikin shi haka duk ƙuraje. Sai mahaifiyarmu ta kama kuka, haka dai ya rungume muka zauna. Shine sai zauna yake ba da labari ga yadda ya faru, faɗa ne ya kaure, so suka ɓoye a cikin bayi suna zaune dai a gurin har Allah dai ya kawo hanya kuma da ya samu ya nemi gida ya dawo.
Kusan a wannan lokaci tsawon wata 9 duk ya gaya muku cewar a banɗaki yake zaune, koko misali bayan faɗan ya wuce ya fito kuma ya ci gaba da neman abinci?
Eh, ya ce bayan faɗan ya sassauta ya fito ya ci gaba da neman abinci da kuma tunanin yadda kuɗin mutane na dabbobi a kan shi, yana ta tunanin yadda za a iya samu ya zo ya biya su, don in ya zo ya san wani tashin hankali ne kuma zai tara a gida. So hakan dai da ya gani ba mafita sai ce kawai gwanda ya taho gida ya zo, don ya san mu ma muna nan cikin tunani ana buƙatar a same shi. Shi yasa da ya zo bai sauka a nan ba sai ya sauka a ƙauye, yasa aka kira ta.
Ko a ganin ku kamar wannan kuɗi da ake bin sa shi yasa bai sauka a nan wajen iyalinsa ba, ku kenan ya tafi can ƙauye ya sauka?
Eh, hakan ne dalilin da yasa kenan bai sauka a gurin ba.
To muna jin ki.
Bayan dai sun zauna sun gama magana, sai mahaifiyarmu ta ce to gwanda ka taho mu tafi can, in ya so ka yi ma mutane bayani a hankali sai a samu a babba su waɗanda suke bin ka. Sai ce to, sai muka shirya muka taho gabaki ɗayan muka dawo da inda zuwa inda muke zama, muka baro ƙauyen.
To amma kafin wannan lokaci ku babu wasu wanda suka zo wannan gida naku suke neman sa ko kuma su ce ku za ku biya su kuɗin su?
An yi ta zuwa ana tambayan shi, wasu su ce ya gudun musu da kuɗi, haka dai maganganu dai aka yi ta yi. So mahaifiyarmu dai tana nan tana ta haƙuri, har da abin da ya ƙara tunzura kakanmu kenan, ta ce ta zubar da mu ta tafiya ta, ita ta gaji.
Kakarku wacce ta haifi mahaifiyarku ita burinta a lokacin ya zama ita ma ta watsar da ku?
Eh, ta watsar da mu ta tafi, saboda ita ba ta son irin wa'annan maganganu da take ji a kai. Ita kuma mahaifiyarmu ta ce a'a, in ta tafi wa zai riƙe mata mu, shi yasa sai bata tafi ba. So bayan mun dawo daga can ƙauye.
Kafin mu koma can wannan gari naku, ita a lokacin an samu matsala ne kenan tsakanin mahaifiyarku da kakarku wacce ta haifi mahaifiyar taku kenan, tunda ita ta buƙaci cewar ta watsar da ku ita ma ta kama gabanta, kuma ba ta yi hakan ba?
Eh, an samu matsala, don lokacin irin da tana kawo mana kayan abinci da take taimakon mu da shi, daga baya sai ta ɗauke ƙafarta ma ta daina zuwa.
Ita kakar taku kenan?
Eh, ita kakar tamu. Sai mahaifiyarmu da ta rasa yadda za ta yi, so irin kayan ɗaki da ake yi na da ɗin nan, sai ta ɗauki Samira wanda ake yin jere na ɗaki, sai ta siyar akan ta siyo mana abinci. Sai kakanmu wata rana ta zo wucewa sai ta biyo ta gidan, ta zo ta gani babu seti biyu, ta dinga faɗa, sai ta aiko aka kwashe mata kayan ɗakin mahaifiyar tamu. Ganin ta in ta mata haka ta rasa yadda za ta yi, dole ta nemi yadda za ta yi ta zubar da mu ta tafi. Shi yasa ta aiko aka kwashe mata komi wani kayan ɗaki da yake ta yi mata a ɗakin. Mahaifiyarmu da ta ga haka sai ta fara yin wankau.
Irin a bata wanki ta yi a biya ta?
Eh, sai tana yin wankau, abin da muka samu sai ta bamu mu ci. Wani lokaci ita ba za ta ci ba ma, sai ta gani mun ci mun ƙoshi, abin da muka rage sai ta ɗauka ta ci. In kuma bai rage ba haka za ta haƙura.
To amma a wannan lokaci ke tunda ke ce karama za ki kai shekara nawa?
Zan yi shekara 5.
A wannan lokacin?
Eh.
To amma kina iya gane duk wasu abubuwa da suke faruwa a wannan lokacin?
Ina ganewa, don har yanzu ba zan manta da wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki ba.
Ya maganar makaranta a wannan lokaci kuna yi?
Ba ma zuwa makaranta.
Tun kafin shi mahaifinku a ce ya tafi wannan sana'a, dama can bai sa ku a makaranta ba?
Yata da ɗan uwana sun fara zuwa makaranta. To daga baya kuma sai suka daina zuwa makaranta. Duba da yadda abubuwan suka Eh, sai suka daina zuwa makaranta, haka nan muka zauna.
Rincaɓe. Kin ce kun dawo wannan gari, wato inda mahaifiyarku take zaune da mahaifin naku. Ya aka kare kuma?
To haka mutane da suka ji labarin ya dawo suka dinga zuwa suna sallama akan a ba su kuɗi. To dama ya siya wasu fili guda biyu, sai ya siyar da guda biyun, ya biya wa'inda ya biya su kuɗi, duk da dai lokacin ba wani kuɗi ƙasa take yi sosai ba. Ya biya wa'inda ya biya kuma sai ya ci gaba da ba da haƙuri. A haka dai ya ci gaba da yi, yana buga-buga, yana sana'a, ya taɓa ni ya taɓa ni. Ita kuma mahaifiyata ita ma tana yin wanki, tana yin dai sana'o'i daban-daban wanda ya samu ta yi. Haka har aka gama biyan bashi, har Allah ya taimake shi ya zo ya kuma siyan wani fili. Amma lokacin muna nan a gidan haya ne. To sai ana haka ana haka, to ya fara yin gini, yana kan yin haka sai abubuwa dai suka zo suka kuma tsaya ba kamar yadda suke tafiya da ba. To kuma gidan da muke haya sai ɗakin yana zuba, ana ruwan sama sosai lokacin, yana shirin faɗuwa, don in aka yi ruwan sama haka duka ɗaki zai jiƙe. To sai yake tafiya da mu, sai ce zai je ya buga bulo, sai mu bi shi mu tafi tare, mu muke taimaka mishi da ni da yayata.
Wajen aikin bulo ɗin kenan?
Eh, wurin aikin bulo ɗin.
Bulo ɗin wani iri ne, na ƙasa ne ko bulo ne na siminti?
Na ƙasa ne yake yi lokacin. Na ƙasa ne yake zuwa yayi, zai tafi da mu. Kafin nan ma lokacin yayana wanda nake bi namiji ya rasu. To Eh, ya rasu, sai ni da yayata macen tare muke zuwa muke yin aikin.
A lokacin ya rasu? Kin ce ku kuke zuwa kuke taya shi bulo ɗin a daidai wannan lokaci. Ba kwa samun kallo daga su al'umma, duba da watakila za a ce yawanci maza ne suke zuwa wannan aiki, sai kuma gashi har da ku mata kuna zuwa yin bulo ɗin ƙasa?
Haka nan muke yi, kuma mutane sukan kalle mu, wasu ma su dariya, wasu su tsaya suna mamaki. So idan muka je haka muka dawo, shi kuma lokaci abin sai ya riƙa ɓata mashi rai, ganin ba shi da yaro namiji. To haka muka ci gaba da yi har ya zo ya gama yin bulo, sai aka zo aka fara ɗora gini. Za mu je da ni da shi da yayata, yayata ta miƙa mishi bulo, ni ina ba shi ƙasa. Har aka zo aka kai iya inda gini zai tsaya. Wata rana ma haka da muka je wurin yin aikin, na je irin muna wasa haka sai na hau kan bulo ya faɗo mini, haka bulo suka daddanne ni. Sai ya sauko ya zo ya ɗaɗɗaga bulo ɗin aka cire ni, kafaɗata ta goce. Ya mini duka a gurin kafin nan ya kora ni gida.
Shi baban naku?
Eh.
A to menene na dukan kuma?
Sabida na hau kan bulo ɗin.
Kamar wasa kike kenan hakan ta faru?
Eh, shine sai ya dake ni ya ce to in wuce in tafi gida. Haka na je gida na zauna ne ta kuka har yamma. Kafin nan da yake ya iya ɗori, da ya dawo da yamma ya zo ya ɗora ni. To sai ni bana iya zuwa in yi aikin, sai dai su je da yayata. Idan aka gama abinci sai a ƙulle mana ɗan kwali, sai a ɗora mana a kai a ce to in tafi da shi, sabida hannuna ɗayan a kumbure yake. Bayan gini ya riga ya kai yanda za a yi rufi, aka zo aka yi rufi, haka muka tattara muka baro wannan gidan haya muka dawo gidan da Muke ciki, wannan inda ya zama na namu na kanmu.
Amma kafin mu je ga wannan tarewa da kuka yi, so da dama za ki ga wani lokacin idan gini ya kai sama, dole sai dai shi mai miƙa ƙasa da bulo shi ma ya rinƙa hawa wani abu wanda zai taka ya miƙa ƙasa ɗin nan ko bulo. Ita ma a wannan lokacin yayar take haka take yi, ta hau ta miƙa ɗin, koko ya ake?
Ita ne take hawa ta miƙa, saboda a lokacin an yi mata inda za ta iya hawa abu ta kai ga inda za ta miƙa mishi. Saboda ni lokacin bana iya yin komai, bana iya taimaka musu duba da hannuna yana ciwo.
Haka take ɗorawa sannan ta miƙa masa?
A kwano take ɗiba iya inda za ta iya ɗauka, sai ta tattaka abin inda aka jera bulo da wani drum haka, sai ta taka ta miƙa mishi.
Su shi bulo fa misali, wa yake miƙa masa bulo?
Duk ita take ɗauka.
Na san so da dama bulo, in aka ce bulo ɗin ƙasa, yana da matuƙar nauyi. A haka kuma take ɗauka ɗin ta ɗora ta hau sama ta miƙa mashi?
Haka take ɗauka. Haka kuma mutane suke kallon mu, suna gani yara mata ne. Wani lokaci ma wasu in suka zo wucewa abin ya ba su mamaki, su tsaya suna ta kallo. Haka dai aka ci gaba da yi har Allah ya sa aka gama.
Amma kafin shi mahaifinku ya faɗa wannan matsala a baya, kuna samun kulawa daga gare shi?
Gaskiya ne, muna samun kulawa sosai a gurin shi. Don ko ita kakar tawa ma da take faɗa, lokacin da karayar arziki ta same shi, in zai je gurinta haka zai ɗiba abu ba abun nan kaɗan ba, haka zai kwasa ya kai mata. Kuma lokacin nan ba ta faɗa, za a je a yi wasa da dariya haka a dawo. To yanda dai rayuwa ta zo ta canja mishi haka ne shine.
To duba da a wannan lokaci kin ce an riga an kammala wannan gini, ya tariyar ta kasance?
Haka aka tare, mutane suka zo su gani yanda wuri yake, haka suka bibbiyo mu, aka zo aka tare, muka ci gaba da lallaɓa rayuwa a gurin haka. Shi ma kuma yana buga-bugan sana'an shi, kuma yana noma duka.
Kuma duk a lokacin duk bai sa ku a makaranta ba?
Bai sa mu a makaranta ba a lokacin. Sai bayan mun koma gidan ne daga baya sai aka fara kai yayata. Kafin nan sai ni kuma aka kai ni, duk da lokacin ma ina da ƙanni biyu.
A lokacin da aka sa ku a makaranta?
Eh, a lokacin haka aka ci gaba har Allah ya sa aka zo aka saka mu a makaranta, ni da yayata. Muna ci gaba da makaranta haka a hankali a hankali har Allah ya sa ta zo ta gama, ni ma kuma na zo na gama. So kafin nan kakanmu nan ta zo ta tafi Saudiya, sai ta aiko kuma aka tafi da yayar tawa da nake bi. So bayan ni kuma na gama, sai aka aiko za a tafi da mahaifiyar kakata.
Wato ita ma mahaifiyar kakar taki za a tafi da ita can Saudiya.
Eh.
To me ake a Saudiya?
To ni ma ban sani ba dai a lokacin, amma kakar tawa ta ce suna sana'a a gurin. So yayata kuma za ta je a can ta yi kwana 2 ta dawo. Har suna cewa ma za ta ci gaba da karatunta a can.
A can Saudiya ɗin?
Eh, suka ce za ta ci gaba da karatu a can. To bayan ta tafi ne sai aka kuma aikowa kuma mahaifiyar kakar tawa ita ma za a tafi da ita. To sai mahaifina ya ce a tafi da ni saboda in taimaka mata, ita tsohuwa ce. Sai na ce to, ina ta murna lokacin.
A wancan lokacin da aka zo aka ce a tafi da wacce ta haifi kakar taku, su daga tun ɗin dama sun ce da ke aje da ke ɗin, koko mahaifinki ne a wannan lokaci ya ce a tafi da ke?
To ni dai lokacin ban san me yake tafiya ba, amma na dai ji an ce za a tafi da ita. Sai suka zo kuma aka ce ai tare ma za mu tafi. To ni kwata-kwata ban san ya abin yake ba.
Ke a wannan lokaci kin kai shekara nawa?
Na yi 14 zuwa 15 haka.
Kin girma a lokacin?
Eh, lokacin haka muka zo aka fara cuku-cukun tafiya.
Kafin mu je ga wannan cuku-cuku da aka yi, kafin a tafi ƙasa mai tsarki wato Saudiya, akan yi passport, sannan akan yi visa da sauransu, kuma duk kuɗi ake kashewa, ga kuma kuɗin jirgi. Waye biya miki wannan kuɗi, tunda su a wancan lokaci watakila kuɗin mahaifiyar kakarki kawai suka biya, ke waye biya miki?
To ni dai a lokacin da suka aiko aka ce mahaifiyar kakata ɗin za ta tafi, sai aka ce kuma ni in zo in taimaka mata mu tafi. To ni a zato na ta an haɗa gaba ɗaya ne an biya mana.
Amma tambayar da kila mai sauraro zai so ya ji shine, tunda ita watakila sun aiko ne da kuɗinta cewar ga duk kuɗin kunji kunji da za ke, a lokacin baki san waye biya miki ba?
Ban san waye biya mani ba, saboda ita wadda take ɗaukan mutanen ta tafi da ita a nan anguwanmu take, kuma ta hannunta kakanmu ta tafi. To kuma sai na gani ta wurinta aka zo aka yi maganan mahaifiyar kakan namu. Daga baya kuma sai aka ce ni ma in je in ɗauki passport tare za mu tafi. To ni da a gani na sun riga sun gama magana gaba ɗaya ne, shi yasa aka ce in shirya mu tafi gaba ɗaya.
To ya aka yi daga nan?
To bayan mun zo mun shirya za mu tafi, lokacin da tafiyan ta zo sai aka zo aka kawo mu nan airport, sai aka ce
Airport na ina?
Na nan Kano. Aka zo aka ajiye mu, sai aka ce to zuwa dare ko washe gari da safe za mu tafi in jirgi ya zo. Sai mahaifinmu, dan shi ne ya rako mu lokacin, sai ce to shi ba zai iya jira ba, zai wuce, Allah ya kiyaye hanya. Sai ya tafi ya bar mu a gurin da ni da wannan tsohuwa.
Ku biyu kawai?
Eh, mu biyu haka ya tafi ya bar mu.
Ita wannan tsohuwa a daidai wannan lokaci za ta kai kamar shekara nawa?
Eh to, gaskiya ba zan iya faɗan ga shekarunta ba.
Amma dai ta tsufa sosai?
Ta tsufa, amma dai ba wai irin tsufa can da ba za ta iya yin komi ba, dan da ɗan ƙarfinta lokacin. To sai ya tafi ya bar mu, don kuɗin hannunmu a lokacin ba zan ci ya wuce 200 ba.
Gaba ɗaya kuɗin da yake hannunku?
Eh, don an ce mana tafiya ko da daddare ko washe gari da safe, kuma lokacin ana azumi. To da yamma muka yi buɗe baki, muna nan muna jiran jirgi shiru har washe gari ba tafiya.